Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bai haka masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, wanda yake tattaunawa da malamin nan naku, Malam Mubarak Ahmad Sani, wanda kuka fi sani da Mubarak M Sani TRK. Kamar kowane lokaci, yau ma muna tare da malam a cikin wannan shiri. Malam, barka da shigowa wannan shiri. To a yau ma shirin namu zai ci gaba kamar yadda muka ɗauko alaƙoƙin mutane a baya da auratayya da kuma tambaya da amsa. A yau malam za mu kalli alaƙar da take tsakanin Yusuf da kuma Jidda. To ban san ta me ya kamata mu fara ba, amma malam a fare mana magana akan alaƙarsu ta suna kafin kuma mu ci mu'amalolinsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To da farko dai alaƙan shi Yusuf da Jidda alaƙa ce mai ƙarfi ta suna. Saboda shi Yusuf a ɗabi'unsa na suna, a ɗabi'ansa na suna yana da ɗabi'an hawa'i ne. Hawa'in suna ne da shi. Ita ma kuma hawa'in suna ne da ita. Yawwa, kaga akwai ɗabi'ansu iri ɗaya ne. Ra'ayinsu zai zo iri ɗaya, sabgoginsu zai zo iri ɗaya, komi nasu zai zo iri ɗaya a mu'amala. To kuma ka san ko da zamantakewa ne, idan aka ce ra'ayina ya zuwa iri ɗaya, kana son abin da nake so, ina son ra'ayinka, kana son ra'ayina, to kaga za a zauna lafiya. To kaga akwai kyakkyawan alaƙa a tsakaninsu. To wannan shine. Kaga ita Jidda, duk Jiddan mace inda aka ce Jidda ce, to za ka same ta tana da tsafta. To kaga shi ma mai suna Yusuf za ka same shi da tsafta. To kaga an samu haɗuwa a nan. Kuma idan da kuɗi a hannu, Jidda akwai ta da son yawo, shi ma mai suna Yusuf ba zama in dai da kuɗi. Kaga da son kwalliya in dai ita kuma Jidda tana da son kwalliya. Shi ma Yusuf ɗin in dai da kuɗin za a yi kwalliya. To duka dai abubuwa za ka samu, duka abun da wannan yake so, wannan ma shi yake so. Kaga abun zai samu, maimakon a ce za ka ga wannan shi yana son kaza, wannan baya son kaza. Kaga akwai kyakkyawan alaƙa a tsakaninsu da kuma girmama juna. Na'am.
To wannan batu kenan na alaƙa ta sunaye. To mu kalli alaƙa ta zamantakewa, musamman kamar mu ɗauki alaƙa a ce ta shugabanci, wato jagorancin al'umma ko siyasa ko mulki ko sarauta ta gargajiya haka. Yaya alaƙarsu take a nan? Za su iya jagorantar mutane a lokaci guda?
Eh, gaskiya kam alhamdulillah, wannan tambaya ce mai kyau. Lallai alaƙa ce mai kyau. Duk shugabancin da aka ba su, shugabancin duk abin da su tunkara na shugabanci za su dinga nasara. Kuma za su samu girmamawa a wajen al'umma da kuma ɗaukaka. Kuma kaga jajirtattun mutane dukkansu suna da jajircewa. To kaga za a samu kuma akwai kyauta. Jajircewa da aikin alheri dukkansu suna da wannan. Kaga jama'a dai za su ji daɗin shugabancinsu. Shugabanci ne dai mai kyau. Saboda idan mun ɗauki musharakansu takwas ce. Kaga mun ɗauki sunansu musharaka ta wannan, to kaga shi kansa wannan gidan gida ne na sarakuna da 'yan siyasa. Idan ma aiki za su yi na kamfani, to kamfanin zai samu ɗaukaka. Haka idan harkan siyasa za su yi, jam'iyyarsu za ta ɗaukaka da yardan Allah, kuma duk kujerar da sa a gaba sai sun samu. Sai dai idan kwanciya su yi ba sa addu'a. Akwai dai nasarori a cikin sabgan sosai. Na'am, wannan shine takaitaccen bayani akan mu'amalansu na sabgogi.
Na'am. To yanzu kamar kasuwanci ko ta fuskar A ce kamfani za su haɗa alaƙa kuma domin su tasar da kamfani, ta nan ya abin nasu ya kasance?
Eh, kamfanin zai samu ɗaukaka a ɓangaren kamfani. Amma banda kasuwa irin na cikin, kama a ce irin su Kwari, irin su Singa, manyan dai kasuwan da za a ce ana juya kuɗi a wajen, banda irin wannan. Amma kamfani da ake odan wani abu wajen dai da yake mai suna kamfani, to wannan babu laifi. Za a samu ɗaukaka da shi. Insha Allah.
To, shin akwai wata alaƙa ta auratayya tsakanin su wanda za ta yi kyau?
Eh, akwai ta. Eh, sai dai idan sun kasance suna da wannan matakan. Sai dai idan shi Yusuf ɗin ya kasance harkan sarauta yake yi, ko kamfani, ko siyasa, ko aikin gwamnati, ko malinta, ko irin waƙa hakan nan na zamani, ko irin shi'irci na yabo. Shi ma dukka babu laifi, za a samu ɗaukaka a ciki. Kuma za ka samu yana samun hanyoyi har fita ma ƙasashe zai dinga yi. Ita kanta dai idan abin da su danganci za ta iya yi da sun alaƙanci wannan, za ka samu tana da ɗaukaka a ciki. To amma da yake ita mace ce, ba lalai ya zama na ta samu wannan damammaki ba in ba namijin ne ya bar ta ba. Eh, amma shi ɗin, tunda shi namiji ne, zai samu da abin da ake buƙata. Idan kuma wannan sun yajiye ma juna, kawai kowa iya abin da zai yi, to ita ma kamar yadda zai samu sharafin, ita ma za ta samu.
To yanzu wace shawara za a ba waɗanda ya zamana sun kasance a irin wannan suna, wato Yusuf da Jidda? Shin malam, a shawarce za su iya neman junansu da aure kenan?
Eh, za su iya neman junansu. Ai kamar yadda yanzu na kai bayani. Eh, za su iya sosai ma kuwa, tunda ai auren kaga harafin sunansu ya haɗu. Sun samu harafin suna mai kyau, za a samu cikakken soyayya. Harafin sunansu dukkansu hawa'in harafi ne. Sannan kuma musharakan takwas ce. Amma auren ya kasance da wancan ƙa'idoji da muka kawo a baya.
Shi sannan ya kuma kasance yana abin da aka lissafo ɗin.
Yawwa, abin da muka lissafo ya kasance shine sabgansa. Sannan kuma na gaba, auren awon jalabi da muke labarinsa, an samu awon jalabi irin mai kyau. Saboda awon jalabin ma akwai wanda ya fi kowanne. Irin wannan awon jalabin, duk Yusuf ɗin da ya nema Jidda da aure, in dai irin wannan abin da muka faɗa zai ne yake yi, to da wuri za ga ya ɗaukaka. Kuma ko da bai da aikin yi sai ya samu. Musamman a ce Yusuf ya kasance ya yi karatun boko, yana tunanin ba zai samu aiki ba, yana jin labarin wata Jidda, ya je ya nemi auren Jidda. To Allah da yana fara magana aure, zai ga aikin ya samu. Ko wata kamfani ta ɗauke shi, ko kuma gwamnati ta ɗauke shi aiki, ko wasu private. Kuma daga nan ana ɗaukansa ya ɗauka kenan. In kuma harkan siyasa zai shiga ma ya abin nan. Idan kuma Yusuf yana so ya ƙarfafa a siyasa, yana harkan siyasa, to ya nema Jiddan ya aure ta kawai. Eh, shikenan.
A taƙaice dai alaƙan nan mai kyau ce.
Tana da kyau.
Kuma mai ƙarfi ce.
Ƙwarai kuwa, ba ma ƙarami ba. Ƙarfin ya wuce misali.
To malam, Allah ya saka da
Domin za ka daɗe ma baka samu haɗi mai kyan wannan ba a irin abin da muka faɗa. Za ka daɗe.
Na'am. To, da fatan mai suna Yusuf da Jidda za su kalli wannan bidiyo kuma za su yi amfani da shawarwarin da malam ya ba su. Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
To, kamar kowane lokaci akwai bayanai da suke zuwa, za ku iya bibiyar waɗannan bayanai da ma wasunsu a kan shafukanmu na sada zumunta. Akwai Facebook, akwai Instagram, akwai YouTube, akwai TikTok da sauransu kamar yadda kuke gani. Wanda suke so su sadu da malam za su iya kiran shi akan waɗannan lambobin waya, ko kuma su ziyarci malam a Kurna Ɗan Dinshe Gobirawa, gidan Sharif Malam Sani mai ishiriniya. In Allah ya yarda an zo za a riski malam kuma za a yi magana da shi. Malam, akwai zobe na burji wanda yake ci gaba da badawa. Akwai mai aiki ɗaya da mai aiki biyu, akwai mai aiki 100 babu ɗaya, wanda bayaninsa yana da tsayi. In kun tuntuɓi malam za ku samu bayanan. Akwai kuma kafi na gida ko gona ko ofis domin samun kariya. Akwai kuma sabulu na karya sihiri ko sammu, wannan kuma na turaren shi ne kamar yadda kuke gani.
Ƙarshe akwai wannan magani wanda muke cewa komi da ruwanka, sai an gwada dai akan san na ƙwarai. Malam, sai a sallama da masu kallon.
Da haka nake muku sallama, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah. Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro na ɗan.